Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu tsakanin ƙasashen guda biyu, Jamhuriyar Nijar da Najeriya, kan al'amarin diflomasiya. Masu sauraro, sai ku tara ku raka ku biyo mu a sannu a hankali cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a daidai wannan lokaci a wannan rana ta 14 ga watan uku shekara ta 2025. To kamar yadda muka sani dai, tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar al'amura suka ƙici suka cinyewa tsakanin makwabciyar ƙasar Najeriya, inda a yanzu haka rahotannin suke iske mu kan batun diflomasiyar Nijar da Najeriya. A yanzu haka dai ministan wajen Jamhuriyar Nijar sun gana da jakadan ƙasar Najeriya da zummar dawo da kyakkyawar mu'amala da kuma dangantaka mai ɗorewa, musamman ma kan batun matsalar tsaro da kuma al'amura na yau da kullum, kamar yadda dai labaran da rahotannin suka shaida mana a cikin wannan kafa ta mai albarka da za mu sanya muku. Haka zalika akwai wasu batutuwan ma da suka shafi ƙasa Jamhuriyar Nijar, musamman ma akan abin da ya shafi uranium, wanda alaƙa ce tsakanin Iran da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wasu suke zargi akwai baya da ƙura, kamar yadda za ku ji cikin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki, sannan kuma ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP akan dukkan al'amuranta na yau da kullum, ya ƙara ɗaga darajar Jamhuriyar Nijar da ma Najeriya baki ɗaya albarkar wannan wata da muke ciki, sannan ya ƙara haɗa kayukan mu baki ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, ya kuma ƙara haɓaka tattalin arzikin mu baki ɗaya. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Ita dai wannan ganawa ta tsakanin jakadan Najeriya da ke zaune a nan Nijar, Ambasada Muhammad Sani Usman, da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, Bakari Yawu Sangare. An yi ta ne da zumar duba hanyoyin dawo da cikakkar hulɗa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ake ganin wannan ganawa za ta share fage na wata babbar tattaunawa da za a yi tsakanin ƙasashen biyu a nan gaba. Ambasada Muhammad Sani Usman shine jakadan ƙasar Najeriya a jamhuriyar Nijar, ya tsokaci jim kaɗan bayan ganawarsu da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar.
To a gaskiya ka san a koyaushe tsakanin Najeriya da Nijar muna neman a samu zaman lafiya. So duk abin da muka ga kamata a yi don a samu zaman lafiya, dole ne za mu yi. Saboda dangantaka ne da Allah ne ya haɗa, ba mutum ba ne ya haɗa. To tunda Allah ne ya haɗa, ba wani wanda zai iya raba Najeriya da Nijar. So saman dai abin da ya kawo ne yau in ƙara tattaunawa da shi mai girma minista akan abubuwan da ya kamata mu yi mu gyara wannan tafiyar namu. Daga baya duk in mun daidaita, kowa da kowa zai sani.
Sai dai kuma daga nata ɓangare, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta fitar da wata ƙaramar sanarwa a rubuce bayan tattaunawar, inda ta ce muhimman batutuwan da aka tattauna bayan ma da batun da ya shafi zamantakewa su ne batun tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu. Kuma da yake magana, masana harkokin tsaro da siyasa na kasa da kasa, Farfesa Diko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce ko da kan matsalar tsaro kadai, Nijar da Najeriya ya kamata a ce ba yau ba sun zauna cikin tsanaki sun fuskanci juna, domin ƙasashe ne da suka raba iyakoki kimanin kilomita 500,000, inda al'ummomin ƙasashen biyu kuma ke hulɗa a kulle yaumin.
Matsalar da ke tsakaninmu da Nijar da Najeriya, musamman bisa harkar CEDEAO, ba ta shafi ba wannan matsala. Wannan matsalar da muke ciki ta tsaro ce wadda ke addaba wannan al'umma na ƙasashen biyu. Kar mu mancewa a yanki can wajen Difa, wajen mutanen Maiduguri da su da Difa al'umma guda ce, kabila guda ce, kuma yare guda ne, addini guda ne. Ko nan wajen Lakurawa inda ake tamaha, wannan Lakurawa musamman daga Najeriya sun ka hoto, kuma ana cewa akwai sauran al'umma nan Fulani musamman wanda ke cikin su. Kenan dole ne za a ce yau wannan matsalar da ake ciki a fuskance ta da idon rahama, saboda a samu dama wadda za a ba wannan ƙasashen biyu su tsaya su zamna har su kama junan su agaji, musamman a duk lokacin da ya kamata a kawo a kira a samu wannan agajin.
Tun dai da jimawa ake faɗa cewa Najeriya da Nijar ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma abin da ya taɓa hanci dole ne idanu sukan kawo ruwa. Sai dai ta sabili da juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, wannan take ya fuskanci ƙalubale mai tarin yawa, inda ma ya raunana sosai, har ma wasu daga cikin al'ummomin ɓangaren biyu suka yi ta furta miyagun kalamai wa ƙasashen juna, wanda a yanzu da dama kuma suka yi nadamar yin hakan, domin Najeriya da Nijar sai Allah. Sumela Ahmadu masanin harkokin siyasa ne kuma ɗan fafutuka, ya ce wannan ganawa abin farin ciki ce.
Idan kuma matsala ta taɓa Najeriya ba, dole mu ma ta taɓa mu, hakan ta taɓa mu ta taɓa Najeriya. A duk ƙasashen da Najeriya take da iyakoki da su, babu ƙasar da take da iyakoki da Najeriya irin mu jamhuriyar Nijar. Bangaren shigi da huci da al'adu, zamantakewa da arme da haihuwa. To don haka muna ma jakadan Najeriya fata alheri.
Da shi da ministan mu na harkokin waje da kuma su kansu shugabanninmu, Allah Ubangiji ya haɗa hankalinsu a yi abin da zai kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu da kuma bunƙasar tattalin arziki.
Ba da jimawa ba an samu wata ganawa ta musamman tsakanin magabatan ƙasashen biyu na siyasa da ma na tsaro domin sake duba hulɗa tsakanin ƙasashen don inganta ta da yadda kowace ƙasa za ta ci moriyar wannan hulɗa ba tare da wani cikas ba.
Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA na wata ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar dangane wa idanunsa ma'adanin uranium sama da tan 400,000 mallakin kamfanin Orano na Faransa da Nijar take riƙe da shi a wata cibiya da ke garin Arlit a jihar Agadas tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ranar 26 ga watan Yulin 2023. To sai da wasu 'yan ƙasar na zargin cewa bincike aka je yi don gano ko Nijar ɗin na neman sayarwa Iran uranium. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Babban daraktan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi, wanda ya soma ziyarar aiki a jamhuriyar ta Nijar tun a ranar 11 ga wannan wata na Maris, ya yi tafiyayya zuwa birnin Arlit da ke a nisan kilomita 2,200 da birnin Yamai a cikin jihar Agadas, inda suka baiwa babban daraktan hukumar ta IAEA damar ganewa idanunsa sito-sito na ton 420 na uranium na kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke jibge tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, bayan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka haramta wa kamfanin damar iya hita da uranium din domin sayar da shi a kasuwar duniya. Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani mai sharhi kan harkokin ma'adanai a Nijar, akwai yiwuwar samun wata darar bayan tiya a game da dalilin wannan ziyara.
Ya zo ne duba ya gani wai da gaske ne akwai ton 400,000 da wani abu wannan sto da ke da akwai shi ma ko babu shi, ɗaya kenan. In akwai shi, wani Allah abu na farko zai ba da shawara game da aje wannan sto na uranium, tunda kun san karin uranium na tattare da hadari da yawa. Kenan ajiyar shi yana buƙatar wani matakai. Na uku kuma, wani Allah ya zo ne neman maslaha game da matsalar da ke tsakaninmu da wannan kamfani na Orano na rashin gane ma juna game da wannan sto wanda ke da kwai wanda an kasa hudda shi har yanzu.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da babban daraktan hukumar ta IAEA ya kawo a hukumance a ƙasar Nijar. Ziyarar da Malam Sani Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce ba za ta rasa nasaba ba da zargin da waɗansu ƙasashe ke yi wa Nijar ɗin na neman sayarwa da Iran karfen na uranium.
Mun wani lokaci su ƙasashe kamar Amurka da sauransu sun yi ma wannan sojojin hannunka mai sanda bisa cewa labarin da suka samu cewa suna son su sai da makasar Iran. Amma mu ba za mu shiga cikin polemic na cewa da haka ne ko ba haka ba ne, tunda Allah ya saka su wannan hukuma sun zo su za mu saurara bayan sun yi wannan bincike na su kuka babu za su yi da rahoto shine zai ba da damar a tabbatar da cewa da an yi wani abu ko kuma ba a yi wani ba. Amma abin da ya kamata a sani shine ƙasashe na yamma ba za su taɓa yarda ba kowace ƙasa ce ka ce za ka iya ka ɗauki wannan makamashi na nukiliya ka miƙa ma wasu miyagun ƙasashe wanda su suke ganin cewa barazana ce ga zaman lahiyar duniya.
To sai dai Malam Abba Sadiq, dan jarida na ƙasa da ƙasa da ke sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce ziyarar a Nijar ba ta da wata alaƙa da wata tuhuma ko zargin da hukumar ke yi wa ƙasar ta Nijar.
Ziyarar ta Nijar ba irin bincike ba ce wadda ake zuwa a Iran ko wani wuri saboda a ga yadda suke amfani da abin nan. Ba dan Nijar tana ɓoye wani abu ba ne aka gudanar da wannan ziyara. Ka san shi abin nuclear in wani abu ya faru kawo maganin shi akwai wuya. Saboda aka ake rigakafi kar yanda ake aje shi ya kawo matsala. Wannan ziyara za a ga aska cikin yanda Nijar ta aje shi akwai abin darura ko babu. In akwai darura ya aka iya kama Nijar taimako? Kuɗi za a ba da, mutane za a aiko daga can Vienna inda IAEA take saboda su kama ma Nijar. To wannan duka shine abin da ya sa shi shugaban IAEA ya zo Nijar.
Yanzu haka dai hukumar ta IAEA da gwamnatin Nijar sun cimma wata yarjejeniyar kafa sabuwar hulɗa wacce ta tanadi taimakawa Nijar gina sabbin cibiyoyin kimiyya a ƙasar da gina ɗakunan bincike na zamani a Yamai da sauran jihohin ƙasar ta Nijar da ma kuma horas da ma'aikatan ƙasar Nijar a fannin aikin makamashin na nukiliya.
Wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka haɗa muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da haka za mu fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara rufa mana asiri ya kuma taimaki wannan gwamnatocin jamhuriyar Nijar ɗin na CNSP kan bukatunsu da ma kuma al'amura na alkhairi da suke ta shigo da su. Wannan al'amari dai na batun uranium a ƙasar jamhuriyar Nijar wanda yake neman tada cece kuce bayan ziyarar babban shugaban kula da harkar uranium na duniya inda ya shiga jamhuriyar Nijar ɗin domin ziyara ta musamman wanda ya samu zama kan batun duba harkar uranium. Haka zalika dai kamar yadda kuka saurara, wasu dai suna ta cece kuce kan batun cewar Iran suke shirin ƙulla alaƙa da Jamhuriyar Nijar ɗin wajen siyan uranium ɗin. Hakan ta sa ƙasashen yammacin duniya suke nema su kawo cikas a cikin wannan al'amari, domin Iran tana ɗaya daga cikin ƙasa mai ƙarfi kuma ƙasa ta abokiyar gabarsu, ƙasa wacce idan ta samu dama a cikansu za ta yi musu duk abin da take so, musamman ma ta fannin tsaro da kuma fannin diflomasiya, kamar yadda dai al'amarin suka shaida tun a baya. Masu sauraro, mun kawo muku batutuwa dai akan alaƙar Jamhuriyar Nijar da Najeriya wacce ake ta musayar wuta domin ƙoƙarin ganin an gyara wannan kyakkyawar dangantaka wacce ta somo asali tun iyaye da kakanni. To a yanzu haka dai batutuwa dai na ƙara ci gaba yayin da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ɗin ya samu ganawa da jakadan ƙasar Najeriya domin tattaunawa akan batutuwa muhimmai, kamar yadda dai al'amarin suka zo muku. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, iya mana, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka da ma ƙasashen Nijar, Najeriya, Mali, Burkina da ma dukkan ƙasashen Afirka wajen ganin mun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi daga Turawan mulkin mallaka. Da wannan, masu sauraro, za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.